Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya kashi na 10. Ya faɗa cikin karya murya. A hankali na fito na raba shi zan wuce, ya riko hannuna. Haba Zaisha, ban san ki da haka ba, ni ne fa. Fashewa ne da kuka ina buga kafa a ƙasa. Saki na yayi, shikenan bari na tafi tunda ba kya son na zo inda kike. Kumbar baki ne, in ka tafi na daina kula ka kuma. Dawowa ya zauna, to zo ki ji. Zama ne kusa da kafarsa. Yau kanwata, shi yasa nake ƙara son ki, yi haƙuri kin ji da abin da ya faru ɗazu. Kasai shi ne idan dan Allah ka bar maganar nan babban yaya, ta wuce. Yau wata wa murmushi ne a raina ce, ai ba kai kai mun ba, kuma ita wadda ta mun ta ci bashi ne a wurin ma darajar ka ta ci, shi yasa ban faɗa mata wanda za ta sa mata hawan jini ba. Sai dai mu je zuwa. Girgiza kai yana girgiza kai na yayi na yi. Ana hada wani kitimurmura ne. Saurin jallan shi nai, saurin janyo shi ne. Kai haba babba yaya, ba ni da matsala da kowa, amma a raina na ce sai dai matarka, tunda ba matsala tsakaninmu da kowa, to bari na je na siyo miki abin daɗi ko. Yau dalin yaya, sai ka dawo. Har waje na rako shi, ya shiga mota ya wuce. Na dawo ciki ina dariya har da buga kafa. Allah ya shirye ki Nana. Amin mama. Ina ma anti mama tana nan? Ina ma anti mama ta tana nan? Yau da mun sha caskalewa a gidan nan. Bata kula ni ba. Muka tafa da ƙarami. Ko da ya fita bai zame ko ina ba sai babban mall. Kaya ya siyo min, dogayen riguna da takalmi da hijab, sai kayan ciye-ciye falle doji. Sai wajen 10 ya shigo. Ina tsakar gida na sa doguwar riga ta material, na sha jan baki da kwalli baɗau. Ita kanta mama sai da ta yi dariyar wai nan me nake nufi, amma dai ta shiru ta ga ikon Allah. Ina ganin ya shigo na tashi da sauri na karɓi kayan hannunsa. Ajiyar zuciya yana ta kallon fuskata, kai ka ce yau na yi, amma kai ka ce kyau ne, amma shi a wurinsa sai yau ya taɓa ganin zahirin kyan fuskata. Kun san kwalli fa babban sirri ne da shi. Ganin yana ta kallo na yasa na ce, "Darling yaya, ya aka yi ne?" Goshinsa ya sosa. "Je ki kai kayan ɗaki ki zo." Ɗakin mama na shiga da shi ban da shi dan antin mama bata dawo ba sai gobe. Tana kallo na na ajiye na fito. Tana kallo na na ajiye na kuma fitowa inda yake. Ni da ban san kan maza ba, sai na zo gabansa na tsaye ina jin numfashinsa a fuskata. "Tawan, kin yi kyau sosai yau, amma in zaki fita karki na yin irin wannan kwalliyar. Sannan dan Allah ki mai da hankali ki yi karatu. In kika bari wannan lokacin ya wuce ki baki karatu ba, to fa ba za ki ba, don ƙwaƙwalwa ba ta ɗaukar karatu in ta fi ta karatu in ta fita ki girma. Ni kuma so nake ki yi ilimi mai zurfi, ki zama babbar mace kafin ki yi aure." Dariya na yi, daɗi zai kashe ni. "Shikenan sweet bro, ba zan na yi ba kuma. Sannan zan na karatu sosai, zan ma ƙara dagewa over yanda za ka yi alfahari da ni fiye da kowace mace. Yau wata waje da haka nake son ji, shi yasa nake son ki." Muka tafa. "Bari na wuce, ko kin ga dare ya fara yi." "Haka ne darling yayi, sai da safe." Yana tafe yana juyowa, ina ɗaga masa hannu har ya fita. Ɗakin na faɗa na tarar mama na ta dariya. "Mama, me aka miki kike dariya? Zo nan Nana." Kusa da ita na zauna ina jin tsoro. "Wai kai mai kika ɗauki kanki ne? Kina nufin nan mace ce ke?" Rasa me zan ce mata nai, kawai na sa mata kuka. "A'a, ni me na miki? Wannan fuskar take kamar aljina. Wai ita Habibu ya ga kin yi kyau, kin yi mugun kyau ko?" Dariya na shiga yi nima. "Ye mana umma, baki ji ya ce kar ina yi ba in zan fita waje, kuma na san baya so ne wani ya kalle ni." Dariya ce ta ƙara mata. "Allah ya kyauta muku. To." Tashi tashi ne na baje kayan. Ita kanta mama sai da ta jinjina wa kayan. "Gobe ki bi shi har gida ki masa godiya." "To mama," na faɗa ina tuna tsiyar da na shirya wa wannan godabar matar ta babban yaya. Ranar sai da na sha kayan kwalama ɗin da ya kawo min sannan na kwanta bacci. 10 da 'yan mintuna ya shiga gida. Bayan ya gyara fakin ya fito ya shiga ciki. Tana nan hakimce, ranta in yayi dubu a ɓace yake, amma da yake namijin duniya ne sai ya washe baki. "Uwar gidan Habibu ta gaban goshin Habibu," ya faɗa yana zama kusa da ita. Ba shiri ta yi dariya. "Yanzu ka kyauta kenan, kalla lokacin da kake dawowa gida. Wannan adalci ne?" Murmushi ya. "Babban adalci ma kuwa. Shi namiji da kike gani wani sirri ne shi da Allah ya aje a ban ƙasa mata. Sirri ne shi da Allah ya aje a ban ƙasa mata su a aka halatta tuhumar me suke daga ita. Wani sirri ne shi da Allah ya aje a ban ƙasa a ƙasan wasu mata su aka halatta wa tuhumar me suke, daga ina suke ko ina za su, amma ba namiji kamata mai hankali ba. Na haka ki kula, tun kan na fita na sauke haƙƙinki, na gaya miki cewa na fita, na haka ba ruwanki da ina na je. Shigowar namiji gida ba tuhumarsa ake yi ba.
Daga ina yake ba face sannu da zuwa, don wataƙila fitar ma ke za ta amfana ba shi ba. Kawar da kai ta idan duk abin da yake faɗa ba za ta ce ga ɗaya da ta gane me yake nufi ba. Na ji to, amma ka daina kaiwa war haka a waje. Dan murmushi yayi. Na ji to, amma banda uzuri in ya kama ni zan fita. Ba na abinci tukun. Gabanta ne ya faɗi don ta san ba kasafai yake ƙaunar taliya ba. Daurewa ta ce yana dining. Tashi ya isa biyo shi ta fara budewa tana murmushin yaudara, saboda ya san shi ma ya bata mata, saboda shi ma ya san ya bata mata, sai ya basar ya ci taliyar haka. Amma yana mamakin yadda aka yi kamar ta bata iya sarrafa abinci daban-daban ba. Gashi yana gani a gidansu duk yara ne, amma in suka zuba girki kamar a babban hotel aka yi. Tunani ya ita a gidan hutu ta tashi, sannan kuma ita ba ma a takura mata kamar sauran, saboda an fi son ta, wanda nuna hakan Annabi ya hane mu fifita wasu 'ya'yanmu akan sauran 'yan uwansu 'ya'yan. Tun kan ya gama ci ta fara shafa mai jiki tana shinshina shi. Bai kula ta ba, ya bar ta har ya gama. Yau ma kamar kullum ya gaji, amma ta hana shi sakar. Daga ƙarshe ma kunna hasken ɗakin yana ƙare mata kallo, sai wani miƙa take alamar bata gaji ba ko kuma harkar bata ishe ta ba. "Please ka taho mana." Ta taso ta ƙara faɗawa cikinsa tana neman haɗa bakin su. Kawai da kansa ya riƙe mata fuska. "Kin san Allah, ko da wa kike yawo bacci zan yi kullum. Agogo 2, agogo 2:30 ba ta yanzu, kalli agogo, 2:30 ma ta wuce, ta wuce. To ko Annabi kasa darensa yake, don haka baki sake karar min da dawo daren nan a nan ba. Don haka kwanta ko na bar miki ɗakin." Ba tare da ta ji daɗin abin da ya mata ba ta kwanta, don ta san ya gaji. Ita kuma ƙwayar da antin ta bata ce take mata haka. Yanzu ko bata sha ba ma sai hakan ta faru. Gashi tana jin shi iya namijin ya kai a wurinta. Da ƙyar ta yi bacci. Shi kuwa ai ya daɗe a birnin Lantsandan, bai ma san ta yi bacci ba ko bata yi ba. Asubar fari ya tashi duk da idanuwansa na cike da bacci, amma ya gabatar da nafilfilu, sannan ya tashe ta da aka yi a salati. Shi kuma ya wuce masallaci don gabatar da farilla mai girma, wato sallar asuba, don tun bai fi shekara 6 ba sallar asuba ta shiga jikinsa, kuma hakan abu ne mai kyau ga duk ɗa namiji, don ita sallar asuba tana yaye dukkan damuwa da bakin ciki. Bai shigo ba sai da rana ta daga kuma ya tarar bata ko bai shigo ba sai da rana ta daga kuma ya tarar bata ko motsa ba. Mamakinta kullum ya ƙara kama shi yake. Da ƙyar ya samu ya tashe ta, ta yi wanka, sannan ta yi sallar azhar, ta yi sallar azkar ɗinsa ya gama, sannan ya tashi ya koma ɗakin sa ya yi wanka, ya shirya cikin ƙananun kaya masu kyau, ya gyara sumarsa kamar yadda ya saba. Tare da rabi ya shiga ɗakinta, 9:30 ya shiga ɗakinta, amma tana bacci, bai tashe ta ba ya wuce ya fita. Ko taɓa gate wai duk bata ji ba. Sanin Abba na jiran sai yasa ya wuce, bai nemi kowa ba. Ko da ya isa gidan ma ba kowa a falon, don haka bai sai shi ma ya miƙe ya kwanta kan doguwar kujera. Dama shi ya fi kowa buƙatar bacci. Bai jima da kwanciya ba Abba ya fito ya gansa yana bacci. Murmushi ya duka kusa da shi ya shafa kansa. "Sannan Habib, wannan matar bata dace da kai ba. Tabbas huta, tabbas hutu mun fasa fitar ma." Mikewa, tabbas ya kamata ka huta, mun fasa fitar ma. Miƙewa ya kulle ƙofar falon dan kar a turo a shigo. Dama in ka kwankwasa ma ba ji za a yi ba. Ɗaki ya koma ya ja gilas ya saka ya ci gaba da karatun Alkur'ani, dan yanzu aikin sa kenan, saboda wannan matsalar ta baya da aka ce magance kuma Alkur'ani shi da aka ce maganinta, kuma Alkur'ani shine maganin farko na kowane ciwo, kuma ya yaye da kunci da damuwa kowace iri. Dukkan wanda ya zo ya taba ƙofar ya ji ta a rigam sai ya koma. Wajen 10:30 na yi wanka na tsaf, na shirya zuwa gidan babban yaya, amma har falon na shiga wayan ba kowa. Tabbas a jikina nake ji baya gidan nan, shi yasa na haye kujera na kunna TV na sa casu abu na tsabar neman rigima. Bata farka ba sai bayan 11. Wanka ta yi, sannan ta yi sallah, ta sa wasu kaya kamar yan can garin, kai baka ce ita ba Hausa ba ce. Alamar kiɗan nan ne yasa ta fitowa tana rangwada. Ta zata shi ne, sai kawai ta yi arba da ni na kishin gida kamar wata yayarta ko matar gidan. Ga ina cikin doguwar riga wadda sai wance da wanne, sai wance da wance masu mallakar ta. Ina kallon duk kallon da take mini, amma na basar da ita, na basar ita nake jira ta tanka min. Ilai kuwa kamar za ta rufe ni da duka ta ƙaraso kaina. "Dan ubanki wa ya ce ki shigo min gida har ki kunna min kiɗa?" Duk da na ji zagin da ta min kuma zan iya ramawa, amma ba zan rama ba sai gaba kaɗan. Na haka sai na miƙe gidan, sai na miƙe. "Gidanki ga tsau, ko kunya baki ji ba? Gidana dai, ko da yake in baki sani ba, yau ki sani, wannan gidan ma na fi ƙarfin sa. In zan kwanta da mijinki, wannan gidan da ɗakunansa sun min kaɗan, sai dai ke ɗin."
Ban gama magana ba ta kawo min yaga kamar karya. Da gudu na nemi ƙofar fita amma ta tare. Wallahi sai na kashe kiyo a gidan nan, da mijin nawa zaki kwanta, kalla kirjinki, kirgen dangi ma bai nuna ba, kirgen dangin ki ma bai nuna ba. Katsaita na daina tantama malama, da wannan kirgen dangin sai na gigitar da mijinki na sumar da shi. Kalla nan, jiya kin bata min ya tafi, jiya kin bata min ya tafi wurina tun magarbar faru. Wannan rigar ta jikina ma ta ban haƙuri ce dan ba shi da bakin magana a kaina in ya ga raina ya ɓaci. Rufe min baki shegiya mai zubin zabaya, dama ni tun ganin farko da na miki ban yarda da ke ba. Na san cewa wata rana sai kin bani matsala a rayuwata. To baki isa ba yarinya, kafin wannan lokacin da kike hasashe na gama da ke. Yau ma ba sai wata rana ba. A nan ne kika yi kaɗan, mijin kina wani ni tasa ce tun ina zanin goyo in baki sani ba. Babban yaya ni ce rayuwarsa. To ko baki taba ji ba, ko baki taba ji ya kira ni da my life ba? Katse ta hanyar jifa na da wani ros bes, da sauri na kauce da ta samu TV. Dariya ne, kin bata kayanki buleliya, baki sani ba, baki sani ba ma ango na ya tsani mace tiƙeƙiya. Haha, wa tayo wani tsalle ta kawo min danka, sai ta kawo min danka na yi sufa ta bayanta na fice a ɗari. Sai an jima uwar gidana. Kan ta fito ma na fita a gidan gaba ɗaya ina sheƙa gudu. Da gudun ita ma ta biyo ni, amma bata yi nasarar ko ganin ƙurata ba. Komawa ta tana kai komo. Lallai ma yarinyar nan yanzu ni take kallon tsabar ido na ta ce za ta kwanta da mijina. Ai dama na gaya wa anti wannan yarinyar shakuwarsu ba ta yan uwantaka ba ce, da ganin kallon da yake mata tun bata kai mace ba. To wallahi kin taɓo masifa da bala'i, ko zan yi yawo tsirara ba ki shigowa gidana. A haukace ta shige ɗaki ta janyo wayar ta danna wa yayar ta kira, ta sa a handsfree ta aje kan madubi, tana ɗagawa ta fara magana. Dama na faɗa miki wannan yarinyar mijina take so, yau gashi ta faɗan da baki da baki. Shi dama ba sai ya faɗa ba dan na sani, amma wallahi ba su isa ba. Wai me ya faru ne kike wannan masifar? Au tambaya ma kike, to bari ki ji. A nan ta zayyane mata komai. Wai da gaske kike Hajara, wannan yar yarinyar ta miki haka? Anya kuwa mutum zalla ce? Ai barke dai da alama tana da yar rakiya. Kina ji na ko Hajara? Ki kwantar da hankalinki, ina nan zuwa. To shikenan, sai kin zo, ina jiran ki fa. Karki shakar komai, karki shakar komai, dan ina da kuɗi masu yawa kuma komai zan iya yi akan mijina. Ta kashe ta yar tana zama jabar bakin gado. Ta kashe wayar tana zama bakin gado. Lallai yarinya kin ɗebo ruwan dafa kanki. Ban zame ko ina ba, daga nan sai gidan Gwaggo Ma'u. Na tafi jan magana dan na san dai wadda nake zuwa wurin ta bata nan. Bacci ya sosai bai farka ba sai da ya jima yana bacci sannan ya tashi. Agogo ya kalla, 12 saura. Salati yana kallon inda yake. Tashi ya zaune sai ga Abba ya fito a ɗaki. A'a ka tashi, sannu, ga abinci can a yayin danda. Kallon wannan fuskar yunwa kake ji. Je ka wanke fuskar ka a ɗaki na ka zo ka ci. Na yi baki, zan je can mu yi magana. Kan ka gama zan turo Yasmin ta kai ka can inda nake. Kan sai sun kuyar. To Abba. Fita yana murmushi, har wani faɗi yake in ji in ya kalli Habib, a ce wannan ya kasance ɗansa ne guda. Tashi babban yaya yayi ya shiga ɗakin, bai kalli komai ba, ya shiga ta ya wanke fuskarsa da bakinsa ya fito a dining ya karya sosai dan baya son ya koma ya tadda taliyar nan ko shinkafa. Shi mamaki ma yake kamar ba yar zamani ba, ko yan kayan kwalam ɗin nan na zamani ita bata iya ba, ko ganda ce oho bai sani ba. Bai jima da gamawa ba Yasmin ta shigo da gudu. Big bro, in ka gama ka zo na kai ka inda Abba yake. Tashi ya kama hannunta suka fito zuwa inda Abban yake. Bin Abban da kallo ya shiga yi, ganin yadda gefen idon sai ya kore kuma idanuwansa kamar mai cutar asma. Ɗauke kansa ya maida kan mutanen da ke zaune har da Turawa da baƙaƙe 'yan uwansu. Da sallama ya ƙara sanin suka bashi hannu suka gaisa, yana mamakin manyan mutane haka na bashi hannu. A ƙasa ya zauna, nan Abba ya ce ya dawo sama, amma ya ƙi. Mutanen jinjina wa tarbiyyarsa suka yi. Nan Abba ya kalle su ya ce gashi fa Mrs Joseph. Miss Joseph. Kai ya kaɗa ya shiga miƙo masa takardu yana sa musu hannu har aka gama. Sannan suka faɗa masa an gama, sauran yaran naka a kira kowa ya sa hannu, amma ko iyayensu ba su sani ba sai da aka gama. Sannan da kansa ya karɓi wasu ya sa hannu ya miƙa musu bayani, ya miƙa musu bayanin ba kayan suna a store a Lagos, komai kayan su na store a Lagos, komai yake a kimtse a kawo komai yana a kimtse a kawo min su zuwa dare, bana so su kai safiya. Okay suka amsa. Sannan suka tashi takardun suka tafi, suka kwashi takardun suka tafi. Tashi tashi ka zauna sosai Habib. Zaman yayi, zama yayi kamar yanda ya ce. Sannan ya dube shi. Ka saurare ni da kyau, ba ni da wasu ƴan uwa sama da Halima, ba ni da iyaye sama da Baffa da Iyo. Habib, ka natsu sosai ka saurare ni, kuma ko me zan gaya maka kar ka daga hankalinka, dan babu wanda ya isa ya hana Allah ikonsa. A yanzu haka akwai guba a jikina.
Wadda watanta 7 amma bata gama cika ba, zuwa gobe ko jibi za ta cika. Kai ko yau ma kuma hakan, kai ko yau ma kuma hakan shine ka'idar ta, don haka dole tana cika zan mutu. Dan tarin da yake ya ƙara taso masa, da sauri ya miƙe, jikinsa na rawa ya tallabe shi. Haba Abba, ta ya zaka ɓoye wannan abu haka? Zaka ɓoye wannan abu baka nemi magani ba kuma baka faɗa min ba? Hawayen da ke zuba a fuskar sa ya share masa. Haka Allah ya nufa, saboda da likitocin aka haɗa baki na je a duba ni aka min abin da ba shi na je nema ba. Ka yi haƙuri Habib, na so na faɗa maka suwaye, amma sai na yi tunanin irin rigimar da zan haddasa a ciki sai dai ina so ka kula da kyau da mutanen da zaka shiga cikin su nan gaba, dan abin da ka mallaka zai ja maka ɗaukaka. Waɗannan gidajen kaf naka ne, babu wanda na mallaka wa ko ɗaya, har mata na duka na mallaka musu wasu, dan bana son kowa ya zauna a kusa da kai. Ko da na mutu ka tattaro danginka duka ka zuba su, amma wancan na kuɗin ba kowa a ciki, sabo ne. Ka sa iyalanka ciki nawa, ka sa iyalanka ciki nawa, na komai na iyalinka ciki na nana komai na ya nawa, nana komai na ya. Nan da shekara 10 kawai, nan da shekara 10 kawai buɗe mata za a yi, kawai buɗe mata za a yi, za ta kawai buɗe mata za a yi ta shiga. Ka riƙe wannan yarinyar, ina hango alkhairi masu yawa a tare da ita, kuma za ta saka farin ciki. Kar ka damu da rigimarta. Duk Aisha ta duniya, duk Aisha duniya haka take, duk Aisha ta duniya haka take. Habib, ga kannan ka nan na bar maka amana, duk da na san bayan babu ni suka tsinci wasiyata ba za su baka riƙon su ba, amma ka zama idan su a duka, amma ka zama idan su a duka ƙasar da suke zaune. Na san wannan zaman nawa da kai shine na ƙarshe, sai dai ka riƙe wannan sirrin, kar ka faɗa wa kowa. Amma ka san wani abu ɗana? Kai ya girgiza, hawaye kamar famfo na zuba a idonsa. Ka zama namiji mana, da wannan basirar taka na san zaka gano masu hannu a wannan abin. Wata rana Allah ya muku albarka. Da zarar babu ni mutane za su yi ta zuwa wajenka, saboda ina bin mutane da yawa bashi, sai dai komai na bashi, komai na bashin mallakinka ne. Na riga na zartar da hakan, ba wani batun gado bayan na mutu, dan ba ni da yan uwa bare a ce na musu bakin ciki, kuma koda da su kai ka kora komai. Na san kasantuwarka ɗa namiji na halal. Ya ƙara shi yana tari ta ka yi shiru da wannan bayanin Abba. Hannunsa ya ƙara rikewa sosai. Ai na faɗa maka zafinta ya haɓaka fa, abinda nake ji ba zai fasaltu ba. Habib, ka kawo min Alhaji Baffa, amma kar ka faɗa masa komai. Kansa ya girgiza. Ba zan iya tafiya na barka ba. Kafin ya gama magana tarin ya ƙara turnike shi. Mikewa yayi kamar zai tashi sama ya fito a ɗakin, da kansa ya fito da mota, sai kallon sa ma'aikatan suke yi, amma sun yi shiru masu abu da abunsu. Ɗakin ya koma ya tarar Abba ya faɗi, jini ta ko ina a fuskarsa har ido. Jajircewa ya danna zuciyarsa ya fito da Abba shi ɗaya. Suna ganin haka hankali ya tashi, nan da nan gidan ya hargitse, amma kafin kowa ya zo ya fita da shi daga gidan. Security suka mara masa baya. Da gudu Yasmin ta shiga ɗakin Hajiya tana ihu, "Mommy, Abba ba shi da lafiya, gashi can yaya ya fita da shi, ko ina jikinsa jini." Lamshe ido ta yi, "Naji, jeki, ga nan zan fito." Da mamaki take bin ta da kallo, ganin bata nuna razana ba sai dai ta fito. Tana fita Hajiya ta janyo wayar ta kira wata namba. "Hello Alhaji, lokaci fa yayi, ga can an tafi asibiti da shi." Magana aka yi can ɓangaren ta amsa da yanzu ma kuwa. Ta kashe, ta ɗau mayafi tana kakaro kuka ta fito, fuskar ta sharkaf da hawaye. Kallon mamaki Yasmin ta bi ta da shi. Ita dama ta san ta faɗa wa momi hakan, ai dole ta kuka, sai yanzu ta aminta da mominta. A tare suka fito, nan suka gama, nan suka ga matan ma duk sun fito, kowace da kuka a fuskarta, amma kana gani in kana da hankali ka san abin bai kai zuci ba. Motoci suka shiga aka fita da su zuwa asibitin. Yana shiga asibitin motar kawai aka kalla nan da nan likitoci suka yi motar da fifi da kansu suka fito da shi zuwa ciki. Shi kuma ya bi bayan su. Emergency suka yi da shi, nan aka shiga duba shi, amma kafin lokaci mai tsayi ba labari, yana nan a wurin sai Safa da Marwa yake, bai sallah ba har suka fito. Kowa ya jigata, kowa ya jigata. Kallon su suka idan sun cika wajen, nuna shi suka biyo mu. Abin mamaki, kafin su gama magana Hajiya ta katse su gun faɗar, "Doctor, da mu za ka yi magana ba da shi ba," saboda ba su jima da haɗuwa ba, duk da yana ɗansa bai san komai nasa ba. Gyara tsayuwa dakta ya yi, "To ya gaya miki wani abu na Alhaji muke son sani, kuma ina ruwanmu da ba su daɗe da haɗuwa ba?
Ko jiya suka haɗu ya fi ku matsayi a wurinsa, duk da kuna matansa, kuma hakan da kika ya nuna ba ke ce kika haifi ɗan ba kenan. Don haka mai da harshen ki ta horon kai daɗe. Ya juya zuwa wani lungu, wani kallo babban yaya ya watsa musu wanda ya bala'in kaɗa musu hanji, amma suka shanye suna ƙara kalar tausayi. Bin bayan dakta ya zuwa inda ya ga sun shiga, shi ma ya shiga. Wani falo ne kamar wurin meeting, duk zama suka yi, shi ma ya zauna. Mai yanayin da shugaba a cikinsu shine ya fara magana. "Am sorry yallaɓai, mahaifinka babu abin da za a iya masa, sai dai a zuba wa sarautar Allah ido kafin lokacin sa, saboda komai na jikinsa ya lalace har ƙwayar idanunsa kuwa, sai dai bamu gano komai dangane da abin da ya haifar da hakan ba." Numfashi ya yi, kansa na bugawa, ya miƙe tsaye da ya sa hannu a aljihu. "Ba komai dakto, Allah ya kawo sauƙi yayin tafiyarsa. Ina so kar ka bari kowa ya ga abba na, ko da kuwa matansa ne, har Allah ya amshi abinsa." "Kar ka damu game da wannan, za mu kai sa inda ma ba wanda zai iya shiga, sai dai mun so ka faɗa mana me ke faruwa don mun san abin da ke iya zama, don mu san abin da ke iya zama haka, amma muna so mu ji nasa dan da alama ka sani." "Ba ƙarya a wannan abin doctor, guba ce aka masa allurar ta, amma ba a ƙasar nan ba. Na san kun san ta, sai dai samun ta anan yana da wuya, don haka na san komai, ina godiya a gare ku." Ya fito a ɗakin ya bar asibitin duka ba tare da kowa ya sani ba.